Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke bayani akan abin da ya shahi zamantakewa. Mun ji bayani akan abin da ya shahi mace ko mata da kuma kasancewar su wato ƙawar duniya. Allah halitta su wato don su zamo halaliya ga wanda suka aure su, sannan kuma su ƙawa ce ta duniya, sannan ga wanda ya ruɗu da su za su ruɗe shi, su zama mishi fitina a rayuwar shi. Don haka shi yasa sai Allah ya sanya ƙa'ida ta aure su ta hanyar halat, wato a mallake su ta hanyar aure. Ba a yarda ba amince maka ba ka ce ka yi hulɗa da su ta hanyar haramun. Shi yasa Allah halitta maka auren su. Don haka mata ƙawar duniya ce, sannan kuma fitina ce a rayuwa idan aka ce za a biye musu ba tare da an tsaya a inda Allah ya tsaye da mutum ba. Idan mutum ya ce zai bi wato ta tasu, to za su halakar da shi, su rudar da shi, su kautar da shi daga tafarki wato na bin Allah, su raba shi da imani da jin tsoron Allah. Za su zama mishi fitina a rayuwa, su kuma zama mishi haɗari a rayuwar shi ta lahira kenan. Da haka halaliyar ka shine matarka ta aure. Mun ji cewa duk lokacin da ka ga mace, to ko dai ta zamo ɗiya ga wani, ko uwa ga wani, ko mata ga wani, ko ƙauna ko ya ga wani. To yanda wancan wanda suke yan uwar shi ko ɗiyan shi ko ƙannan shi ko uwayen shi bai so a taɓa su a kula su, to kai ma wato yana kishin su. Kowa na kishin mamar shi, yana kishin wato matar shi, yana kishin ɗiyar shi, yar shi ko ƙaunar shi. To tunda haka ne kana kishin su, su ma sauran mutane suna kishin nasu, suna kishin yan uwansu, matansu, uwayensu da ɗiyansu. To tunda kai baka so a cutar da naka, wato a cutar da matarka ko mamarka ko ɗiyarka ko ‘yar uwarka, to haka shi ma wani yana kishin nashi, baya so a cutar da nashi. To da haka sai ka tsaya ga inda Allah aje ka, kada ka cutar da na wasu tunda kai baka so a cutar da naka. To mun dai ji bayani akan abin da ya shafi sha'anin mata da kasancewar su kawa ta duniya, da kuma wato me ya kamata mutum ya yi a dangance da su, ya tsaya ga halaliyar shi, abin da Allah ya halatta mishi, ya kau da kai da abin da Allah ya haramta mishi, sai ya samu wato tsira duniya da lahira. Abu na gaba sai ka maka hanya mahi sauƙi wadda za ta amfanar da kai, wadda idan ka bi ta to ita ce wadda za ka samu haske wanda zai haskaka maka rayuwarka, ka fahimci rayuwa kuma ka san matsayin wato abin da yake halal gare ka da haramun gare ka. Shine sai ka maka mataki na neman ilimi. Ya ce ka yi karatu, ka je ka nemi ilimi, domin rayuwar duniya ba za ta zamna akan jahilci ba. Middin ka zamna baka da ilimi, baka sa addini ba, to za ka iya aikata kowane irin sabo a rayuwarka, za ka iya aikata kowane irin laihi ba ma tare da ka san meye kake yi ba. Da haka ilimi shine haske wanda zai haskaka maka rayuwarka ta duniya da lahira. Sai ya ce ka sani wato neman ilimi, karatu wani abu ne mai kamar haskaka rayuwa, mai haskaka zuciya. Wato daɗe kamar a ce abin da ake kiran shi a da larabci suna kiran shi ƙwarratu ainu. To ban san da Hausa me zan kwatanta shi ba. Wato abin da za ka ɗauke shi wanda ke faranta maka rayuwa, yake haskaka maka zuciyarka kenan. Ilimi shi haka shike, wato muta'atu ainin ne ko qurratu ainin ne. Shi ilimi wato daɗin rai ne ko hasken rayuwa ce, farin cikin idanunka ne, yana faranta maka zuciyarka, yana faranta maka rayuwarka. Yace kuma shine wato tsirar ɗan adam, shine wato rabotan mutum duniya da lahira. In ya nemi ilimi zai samu tsira duniya da lahira, zai samu hanya da za ta haskaka mishi, ya san abin da zai amfane shi, ya san abin da yake halaliyar shi, ya san na haramun kin shi, ya san miye zai ya samu wato tsira duniya da lahira. To ilimi shine haske wanda zai haskaka maka abin da za ka karu da shi a duniyarka. Domin kan rayu a duniya ba ka da ilimi, ka jahilci addini, to za ka yi ta a cikin duhu, baka san miye daidai, miye ba daidai ba, miye halat, miye haram. Zai sa ka zamo kana aikata abubuwan da suke za su kai ka ga halaka. Amma in kai ilimi ka sa addini, to zai zamo maka rayuwa, zai haskaka maka zuciyarka, zai zama maka tsira duniya da lahira. Ya ce lalle zai zama maka tasiri a cikin rayuwarka gwalgwadon yadda ka ba ilimi lokaci, ka san shi, ka karance shi, to haka kuma a rayuwarka za ka samu wato abin da zai haskaka maka zuciyarka, ka samu kuma wato a haske a rayuwarka ta duniya. Gwalgwadon yadda ka neme shi ka same shi, gwalgwadon Yanda zai zamo maka wato cin nasara da kuma wato tsira duniya da lahira. Zai haskaka maka a rayuwarka ta duniya, ya haskaka maka a rayuwarka ta lahira. Gwalgwadon yadda ka neme shi ka bashi lokaci, gwalgwadon yadda zai zamo maka wato amfani a rayuwarka, ya zamo maka wato abin da zai haskaka maka duniya da lahira. Da haka ilimi shine haske a rayuwa. Ya ce idan ka ga ɗan adam a rayuwar shi wato ya ba ilimi lokaci, to lalle zai kasance a rayuwa samu abin da zai samu wato ya ishe shi a rayuwar shi a cikin zaman shi na duniya. Wato idan ya siffantu da ilimi, to ya samu haske a rayuwar shi, ya samu ni'imar rayuwar duniya da ta lahira. Domin ilimi shine babban ni'ima a rayuwa, wato ba wani abu da zaka samu wanda ya kai darajar shi da kimar shi da matsayin shi a duniya. Duk waɗanda Allah zai baka a rayuwar duniya to bai kai ilimi ba. Duk mulkin da zaka samu bai kai ilimi ba. Duk wani matsayi da zaka samu bai kai matsayin ilimi ba. Saboda shine daraja mafi ƙololuwa a rayuwa. Shi yasa ma kaga a cikin ayoyi da hadisi zaka samu falaloli da dama da Allah ya faɗa ko annabi akan falalar ilimi da masu ilimi. Allah ya siffanta ilimi wato da siffofi daban-daban, kasancewar ilimi yana da daraja da kima a rayuwa, wanda har Allah ya sa wato ilimi ko masu ilimi suka zamo ya jera su a cikin wato sunayen mala'ikun shi lokacin da Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wato wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kadiba hada suna masu ilimi Allah ya hada da sunan mala'iku, ya ce suna yin shaida. Allah ya shaida, sannan mala'iku sun shaida, masu ilimi sun shaida cewa Allah shi kaɗai cancanta abota mishi, sannan kuma Allah ya tsayu wato akan adalci. Kadiba Allah ya sanya masu ilimi sun zamo shaida su kansu, yadda mala'iku suka zamo shaida, Allah da kanshi ya zamo shaida. To kaga Allah bai kawo su ya siffanta da wannan ba in ba masu ilimi ba. Sannan annabi ya bayani cewa wato masu ilimi su ne magada annabawa. Duk wanda ya nemi ilimi ya sa addini to ya gada annabawa ne, domin annabawa ba su bar gadon kuɗi ba ko wani abu na duniya, sun bar gadon ilimi ne. Duk wanda ya neme shi to ya samu babban rabo a duniyar shi, ya samu abin da zai tsira da shi duniya da lahira. To kaga ilimi yana da kima da matsayi da daraja a rayuwar duniya da ta lahira. Da haka duk wanda ya bashi lokaci ya neme shi to ya samu babban rabo a rayuwar shi ta duniya da lahira, ya samu abin da zai haska mishi rayuwar shi. Ya ce idan kuma ka ga mutum ya kau da kanshi daga cikin wato ilimi ko neman ilimi ko masu ilimi, to ba abin da zai fuskanta face ya fuskanci duhu na jahilci har tsawon rayuwar shi. Ya duƙufa cikin wato abin da ake ce ma ya duƙufa cikin gandu na jahilci, kogi na jahilci kenan. Zai rayu cikin jahilci, ya yi duk abin da za shi akan jahilci, saboda bai san ilimi, bai san addini ba, bai nemi ilimi ba. Zai zamna yana rayuwar shi cikin duhu, cikin jahilci kenan, saboda bai ba ilimi lokaci, bai neme shi ba. Sai ya ce ita wato shi ilimi shine abu mai kyau wanda yake canza ɗan adam, yake gyara mishi rayuwar shi. Shine mahi tasiri a cikin gina ɗan adam nagari. Shine mahi wato abu mahi tasiri wanda zai kawo kyakkyawar rayuwa a cikin al'umma. Idan dai ana neman ilimi, ana karatu, to zaka ga mutane sun gyaru, sun samu wato kyakkyawar rayuwa. Ya ce idan dai ilimi yana da duk wannan matsayi da daraja da aka sani, to ka kasance ya kai ɗan adam ka bashi lokacinka ko ɗan ya ne, ka ɗan bashi koya ne daga cikin lokacinka ko ɗan kaɗan. Kada ka rayu a rayuwarka kai kullum neman kuɗi, kai kullum wani abu na duniya shi ya sha maka kai, baka damu da neman ilimi koya ba. Ka bashi lokaci ko da wato minti, wato ɗan lokaci a cikin lokutan ka na ini, ka je ka nemi ilimi ka sa addininka. To wannan shine zai amfane ka duniya da lahira. Ya ce wannan shine abin da zai taimaka maka a rayuwarka ta duniya idan ka bashi lokaci, ya zama maka kuma wani ɓangare na rayuwarka wanda zai taimake ka a rayuwa. Sannan ka saba a rayuwarka a kowane lokaci, wato kana samun wani ɓangare na ilimi, kana neman shi, kana neman abin da zai ƙara da kai a rayuwarka ta duniya, kana neman abin da zai amfane ka a addininka. Ka ba ilimi lokaci gwargwadon yadda kake da dama kenan. Ya ce za ka ga babban bambanci a rayuwarka da kuma tunaninka da kuma ayyukanka da duk abin da ya shahi rayuwarka. Za ka ga wani canji ya samu a cikin rayuwarka na ci gaba wanda zai amfane ka, zai zama maka cin nasara a rayuwarka ta duniya, ka samu tsira duniya da lahira.